الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Asabar 1 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 13 ga watan biyu na miladiya 2021. Alhamdulillah, mun shiga cikin watan Rajab, watan Allah kuma watan da aka haifi bayin Allah, domin akwai waliyai wanda suke keɓantattu ma wanda a kiransu Rajabiyun, wato 'yan Rajab. To Maulana Shehu Ibrahim yana ciki. Wannan wata ne mai sirri, mai albarka, wanda tun ma a jahiliyyar Larabawa yana daga cikin wata wanda suke girmamawa, kuma Allah ya tabbatar da hakan. Watanni guda huɗu su ne watannin Allah: akwai Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram. Waɗannan haɗe suke, sai aka ware ɗaya ya shiga ya tafi watan bakwai, shine watan Rajab. To kamar yadda muke karanta wato littattafai tun daga Alƙur'ani da hadisai a wannan jilsa, a wannan halka, da kuma littattafan Maulana Shehul Islami, wanda su ma dai cikinsu Alƙur'ani ne da hadisan manzon Allah. A irin wannan rana Asabar da Lahadi da Litinin muna karanta Ruhul Adabi, wanda muke duba sharhinsa na Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhul Adabi. To dai a cikin lamarin Shehul Islami din ake. Alhamdulillah, na samu ana karanta Mirwaq ta Maulana Shehu Tijjani bin Usman, Allah ya ƙara yadda. To za mu ci gaba da duba wannan littafi na Ruhul Adabi cikin waɗannan warƙoƙi da muke ciki na cikin Kashiful Ilbasi. Muna cikin baitoci tun inda Shehul Islami yake gaya mana a baiti na 88 a cikin Ruhul Adab: wadum ala mukaffiratin zambi, ka dawwama a wasu abubuwan da suke hankali zunubai. Da ya koro cikin baiti na 89 yake cewa min hal musabbi'atu, ya kawo musabbi'atu subhan wa masa, sannan ya kawo anwa wa zakarin a baiti na gaba. Sannan wannan baiti ya koro mu baiti na 91, salatu tasbihin wa tasbihun kaza tadabburul qur'ani ra'il ma kaza. Muka yi magana akan salatu tasbihi, muka yi magana akan tasbihi, sai muka zo inda Shehul Islam ya ce tadabburul qur'ani, tadabburi. To wannan tadabburi alqur'ani, saboda himmarsa cikin dawwama cikin karatun alqur'ani da ɗora al'ummarsa mabiyansa akan alqur'ani, wannan ce ta ja mana geza har karatun ya yi shigo da mu cikin wasu warƙoƙi na cikin Kashiful Ilbasi. Sai darasin ya zama Kashiful Ilbasi ta cikin Ruhul Adabi. Wannan littafi na Kashiful Ilbas, shafi na 75, inda karatutuka suka koro na yanda bayan Allah suke da baiwoyi kala-kala daga Allah, irin yanda suke sauke alƙur'ani. Akwai mai saukar alƙur'ani a wata 2, akwai wanda Allah ya bashi dama da baiwoyi ke saukar ƙur'ani a cikin wata ɗaya, akwai wanda Allah ya bashi dama yake saukar alƙur'ani a cikin kwana 20, akwai wanda Allah ya sauwaƙa masa yake a kwana 10, akwai aji na masu sauka a cikin kwana 7, akwai aji na masu sauka a cikin kwana 6, akwai aji na masu sauka a cikin kwana 5, akwai aji na masu sauka alƙur'ani a cikin kwana 3. Kai an samu ajin da suke saukar alƙur'ani a kwana 2, a wasu a kwana 1, wasu kullun sauka biyu ma suke yi, safe da yamma. An samu masu sauka 3, an samu masu sauka 4. A ƙarshe dai karatu ya ƙarƙare man da cewa a cikin bayin Allah an yi waɗanda suke sauƙi alƙur'ani sauka 8 a kullum, 4 safe 4 yamma. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Kuma Shehul Islam ya kawo hujjoji a cikin littattafai na magabata ma, musamman littafin Imam Nawawi na Al-Azkar da kuma wanda muka yi bayani na At-Tibyan fi adabi hamalatul Qur'an. Allah ya gadan mana cikin hidima cikin Alƙur'ani da fahimtarsa da binsa da fifita manzon Allah akan komai akan kowa in ba Allah ba.
Amin.
To za mu ci gaba cikin abin da Shehul Islam da ya ci gaba da gaya mana, ya ce wa amma waqatul ibtida'i, amma idan ana so mutum ya fara, in mutum yana saukokin Alƙur'ani, to wani lokaci ya kamata mutum ya fara karatun Alƙur'ani?
Kawai da ɗan lokaci zai kawai ya fara da rana ko da daddare ko da hantsi ko da safe. A wani lokaci ya kamata makarancin Alƙur'ani wanda yake irin waɗannan saukoki, a wani lokaci ya kamata ya fara? Shine abin da Shehul Islam zai gaya mana, lokacin farawa wal khatam da kuma khatama, cikawa, sauka ɗin. Mu sauka muke cewa, amma da Larabci khatama take. Mu muna cewa saukawa ne ya sauka. Eh, kaga idan Larabci zaka yi wa Balarabe kace nazala fulanun alqur'ana, eh, to kaga abin sai zama akwai gwaranci a ciki. Shi dai Allah shine anzala alqur'ana, amma an gaje mutum nazala fulanun qur'ana, Balarabe ba zai gane me kake nufi ba. Khatama ake kiranta. Shine ya ce yayin da ake fara karatun Qur'ani da kuma wani lokaci ya kamata a ce mutum ya yi khatama. A duk lokacin da ka fara karatun Alkur'ani kuma a duk lokacin da ka ce ka sauka yayi, amma akwai lokaci mafi falala. Shine abin da Shehul Islam zai gaya mana. Fahiya ila khiyaratil qari'i. To wannan ya danganta a bisa yanda shi makaranci ya zaba. Yanda makaranci ya zaba sai ya tsara wa kansa. Shi dai dan adam kullun so ake ya tsara wa kansa tsari na rayuwa, to Allah sai ya taimake ka ka tsara wa kanka. Amma an ka bar abu sakaka, baka da lokacin karatu, baka da lokacin nazari, baka da lokacin zuwa kasuwa, baka da lokacin ganin baki in kai babban mutum ne, baka da lokacin tsarin bacci, baka da lokacin tashi, baka da lokacin kaza, to ana kana nuna baka san kanka ba. Domin ma'aikatan gwamnati su sun san abin da ake nufi, manyan mutane sun san me ake nufi da bawa ya tsara wa kansa. To haka a Alkur'ani din ka tsara wa kanka, in a waɗannan awoyin suka wuce baka yi ba, to kai kanka zaka dinga tuhumar kanka, saboda ai ka tsara wa kanka. Kaga nan lazimi zai shigo da ake cewa mutum ya karɓi lazimi na safe da yamma da wazifa da suke nujo bayan in wane ya ce a ni kawai na lokacin da na samu dama zan yi, wani lokacin dama ko ba za ta samu ba. Amma idan ka karɓi abu na tsari, to sai ga abin Allah ya tsara ma din ya taimake ka akai. Duniya ma ta san haka, ballantana harkar bin Allah. Ya hatta sallar farilla Allah ta inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kaga tsari akai mana. Zaka ji Allah yana shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kaga Ramadan kenan. Wajen azumin wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Ka gani? Zaka ji na alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajji. Abinda muke nufi a nan tsarin lokaci. Dan adam kada ya zama na bashi da planning a rayuwarsa, ya tsara wa kansa lokaci, ya wa kansa timetable, sai ga ya ci gaba. Amma kawai ce ni sanda na samu dama kawai zan yi, wani lokaci dama ko za ta wuce. Allah ya kare mu. Shine ce shi makaranci a kowane lokaci zai ya tsara wa kansa. Fa in kana mimma yaktumu fil usbu'i, idan wanda yake sauka a sati ne sau ɗaya marrata, faqad kana Usmanu. To ga inda sai na Usman yake. Kaga kat kenan. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyina addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum muhdathatul umuri fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fi an-nar. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Hadisan da muka karanta kenan a baya. Sayyidina Usman ya tsara kansa yana yi yabtadi'u lailatal jum'ati, ran Alhamis yake fara da daddare. In zai fara saukar Qur'ani sai ya ɗauko saukarsa da ran Alhamis da daddare, wai kutumu lailatul khamis, kuma sai ya cika ta daren Alhamis, ran Laraba da daddare. Sai ya cika ta ran Laraba da daddare, ya sake ɗauka ran Alhamis da daddare. An gane haka yake. Sai na Usman wannan tsarin sa ne. In ka saba da haka ba Allah ka saba ba, amma ka yi koyi da sahabin Annabi, sirikin Annabi, khadimin Annabi, wanda ya saki dukiya madararta a gaban manzan Allah. Wato inda soyayya ba wayo, inda so ba wayo. Sai na Usman dukiyar ya bayar, bayarwa kuwa. To wannan shine abin da Shehul Islam ya kana. Shi bin Maulana Shehu Ibrahim ba abin da yake dora ka sai bin Allah. Shi yasa mutane, ko da yake mu ba su taɓa ma kalubalantar mu ba cewa muna karanta littafin Shehu Ibrahim, wallahi daɗin abin ma suke ji, tambaya ma suke su, wallahi bai san ma Shehu Ibrahim yayi wannan aikin ba. To mu na ciki ba mu faɗa ba, na waje ne zai zo ɗauko ma ya karanta maka. Gashi dai duk masu bin mu a karatun na wallahi wasu su da yawa ba wayan ɗariƙar Tijaniya ba ne ba ma, amma kullum sai ka Allah saka da alheri. Wallahi haka zaka ji suna ce Allah ya saka da alheri, saboda mutum ya ji an ce littafin Shehu Ibrahim ne, amma bai ji inda shi Shehu ya ce shi wane ba ne, shi wane ba ne sam. Eh, ko da yake akwai inda zaka je na faɗa aka abu falalar Allah, ai wa amma bi ni'mati rabbika fadis.
Akwai inda zai faɗi ni'imar Ubangiji da tunda Allah ya ce a bayyana a faɗe ta. To kaga akwai ni'imar da tafi ka zama khalifa na cikin lamarin manzon Allah? Babu ni'imar da tafi haka. To amma dai abin da yake nuna ma kullum ka dukufa Allah, ka dukufa lamarin manzon Allah. To kaji abin da ya kawo mana na magana sayyidina Usmanu. Wa qala al-imam Abu Hamid al-Ghazali, Sheikh wato Imam al-Ghazali kenan. Imam al-Ghazali, wato Ghazali da ghainun ne da zayyun da ainihin wato alif da lamun da ya'un, Ghazali. Ka san mu Garzali muke cewa da Hausa. Ina malam Garzali, ga can ya zo ma na gan shi. To ba Garzali kake ba, Ghazali kake. Daga Gazalatu ne, gada. Asalin gada ne. Wasu suna cewa sunan barewa ne. Akwai zobayu, akwai Ghazalatu. Akwai bambanci tsakanin sunan gada da barewa. Zabayu ita ja kira barewa, amma Ghazala ana nufin ta gada. Ai kamar yadda wani malami ke talilinta. Fil Ihya, a cikin Ihya Ulumuddin, yace al-afdalu, abin da yafi falala, an yaktuma, mutum ya cika sakatamatul laili, wato cika in saukar dare yayi sauka da daddare, wa ukura bin nahari, ɗaya kuma ya da rana. Wani lokaci mutum yayi da sassafe, saboda hadisin da za a samu duk mutumin da ya sauka to mala'iku za su ci gaba da yi masa addu'a da istighfari da salati, duk ladan nasa ne har rana ta faɗi. Kaga idan mutum ya zo saukar Alkur'ani sai ya yi saura awa ɗaya rana ta faɗi, kaga mala'ikun ibadar da za su yana cikin mizaninsa, ai na awa ɗaya za su, ina ma da asuba yi, ai da ya samu awoyin da yawa. An gane karatun? Yawa. Idan ko mutum da daddare yayi, rana tana faɗuwa ko bayan magariba ya sauka, to daga nan fa har asuba ta yi, mala'ikun nan duk ibada za su dinga yi, kuma ladan ibadar na mai saukar wannan karatun Qur'anin ne. To kaga ya kamata ya ke farkon dare, saboda ya ci da yawa da farkon rana. Shine abin da za ka kawo mana a nan gaba. Shine waya jalu khatamatan nahari, ya sanya saukar rana yawmul isnain, ran Litinin, fi rak'atayil fajri. An so yayi a rak'atal fajri, a rak'atal fajri, wato rak'atal fajri. An ce rak'atal fajri, waɗannan nafilfili ake nufi ko a sallar asuba? To yana sallar asuba ne liman kenan, ko a rak'atal fajri ake nufi? Dan ba a ci rak'atanil fajri. Domin akwai wasu abubuwa da ake ta faɗa. In an tambaye mutum zai ce ai na yi rak'atanil fajri ko rak'atainil fajri. Ai babu rak'atanil fajri a Larabci, kuma babu rak'atainil fajri. Saboda duk sanda za a sami wato tasniyatul asma'i, suna wanda yake abun biyuntawa ne mai nunin a ƙarshe, kamar rajulani ko yadani ko ainani, ai akwai nunin da take nuna abun biyu ne. To yanzu za a idafa su sai a cire nunin din, sai a ce raka'atal fajri in marfu'ai ne, in mansubai ne ko majruri sai a ce raka'atayil fajri, ba cire nunin din ake. Ga Qur'ani ce yana gaya ma tabbat yada abi lahabin, kaga yadani ne asalin karatun, amma da yake an danganta su ga Abu Lahab sai a ce yada abi lahabin. Wala Allah an gane, cire wannan nunin din ake. To idan a raka'atul fajr mutum zai sauke, sai to da Alqur'ani sai ya rage wa abin da zai karanta a cikin raka'atul fajr, ko kuma a cikin sallar asuba ake nufi, ko kuma bayan an yi sallar asubar mutum ya sauka. To kaga yana da cikakken wuni kenan. Shine abin da yake nufi. Fi raka'atul fajr aw ba'dahuma, ko kuma bayan raka'atul fajr din ma, bayan raka'atul fajr din, kaga bayan asuba kenan. Wa yaj'alu khatamatal layli lailatul juma'a, amma an so mutum ya sanya saukar dare a daren Juma'a, ran Alhamis, fi raka'atayil magaribi, a cikin rakoyi biyun magariba. Kaga wani ana nufin mai jan sallah kenan, liman kenan ake nufi. Inda dai ba za a daure mutum gindi a ce ya sallar magariba shi kaɗai saboda ya sauka ba, ko ya sallar asuba shi kaɗai saboda ya samu ladan sauka. Nan liman ake nufi, ko kuma shi ne yake bayan liman ɗin zai karanta gwargwadon saukarsa lokacin da liman yake karatu, to kai ya kuma a fili, saboda hadisin man yunazi'ul qur'ana, wa yake jada ne a cikin Qur'ani. Mun karanta wani hadisi a baya, ma'ana wani ne manzo Allah yana karatu, mamu kuma yana karatu, manzo Allah to yace to wa yake ja in ja da ni, ina karatu ina karatu. An gane? Yawa, ala ayi halin dai farkon daren ake so in mun fahimci mafahimin abin. Farkon daren ko farkon wunin shi ake nema. Au ba'dahuma, ko bayan su ma, la yastaqbila awwala nahar, dan ya fuskanci farkon rana kamar yadda muka faɗa. Wa Wa akhirahu, da ƙarshensa. Waro ibn Abi Dawud, Ibn Abi Dawud ya rawaita an Amr bin Murra, daga Amr dan Murra at-tabi'i, wato tabi'in nan maɗaukaki, Allah ya kare ya dagare shi, ya ce kanu su as-salafu salih yake nufi, magabata na gari sun kasance yuhibbuna an yaktamal qur'ana. Wasu daga cikin magabata, wato mutum makaranci yana so ya sauke alqur'ani min awwalil layli, a farkon dare, wa min awwalin nahari, ko kuma farkon wuni. Maimaitawa ake yi, ma'ana ba wai maimaita abin da aka faɗa, irin ruwayoyin ne ake samun ire-irensu. Wa an Talhata bin Musarrif, daga Talhat bin Musarrif at-tabi'i al-imam al-jalil, jagora maɗaukaki, kala ya ce man katama al-qur'ana ayyata sa'atin, duk mutumin da ya sauke alqur'ani a koma wani lokaci ne, kanat, a kowane lokaci ne a cikin dare, a minan nahari, a cikin wuni, duk lokacin da mutum ya soke alqur'ani, sallat alayhi mala'ikatu hatta yumsiya, mala'iku ne za su gaba da yi masa salati, su ne masa addu'a, suna nema masa gafara har ya kai yamma. Kaga ai mun karanci wannan farko. Haka kenan saukar asuba kana da wunin rana gaba ɗaya mala'iku su ne ma addu'a. Saukar magariba kana da mala'ikun daren wanda suke ma addu'a gaba ɗaya. Shine abin da ake so gane. Wa ya ta sa'atin kana minan laili salar alaihi mala'ikatu hatta yusbiha, shine maganar hatta yusbiha, har sai mutum ya wayi gari. Wa mujahidin nahu, akwai irin wannan hadisin daga Mujahidu. Warawaina fi musnadil imami, mun rawaita cikin musnadin na ainihin al-imam wanda aka haɗu akan haddar hadisinsa da girmansa da ɗaukakarsa da kyautata iliminsa da ƙwarewarsa ilimi, shine Abu Muhammad Ad-Darimi, wato Imamu Darimi yake nufi. Mun rawaita daga Imamu Darimi, Muhammad Darimi, wanda malaman hadisi sun haɗu akan kyakkyawar haddarsa da darajarsa da kyautatawarsa da ƙwarewarsa a ilimin hadisi. Malaman hadisi sun yadda akan haka. To mun rawaita daga cikin abin da ya kawo, Allah ya masa rahama. Shi ma ya ce an Sa'ad bin Abi Waqqas, daga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Mai kallo na, kana jin wannan karatu daga cikin littafin Kashiful Ilbas na Maulana Shehu Ibrahim, darasin da yake zuwa ta cikin ƙarƙashin littafin Ruhul Adab. Kuma mun manta ba mu yi masu kallon mu mara ba ko? Eh, jiya ma ba a yi musu ba. Ba la ya halin da a haɗa a tafi. Daga Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah ya kare da gare shi, ya ce, kaga zai faɗa ne da faɗin manzan Allah ba. Kaga hadisin matsayin marfu'i ne kenan, zai tafi zuwa garin manzan Allah. Idza wafa khatamul qur'ani, idan saukar qur'ani ta dace da awwalal layli, farkon dare, to shi wannan mai sauka sallar alaihi mala'ikatu hatta yusbiha, mala'iku za su gaba da yi masa addu'a har ya wayi gari, za su gaba da yi masa addu'a har ya wayi gari, hatta yusbiha, har ya kai wayewar gari. Wa in wafaqa khatamatul khatamu, wa in wafaqa khatamuhu, idan cikar saukar alqur'anin sa ta dace da akhirar laili, ƙarshen dare, sallar alaihi mala'ikatu hatta yumsiya, to mala'iku za su gaba da masa addu'a har ya kai maraici, har ya kai yamma. Qala Darimi, Imamu Darimi ya ce haza hasanu, hadisi ne kyakkyawa, inda Sa'adin, wanda na same shi daga Sa'ad dan Abi Waqqas. Shi ko Sa'ad dan Abi Waqqas sahabin manzon Allah ne. Wa qala aidan, ya faɗa kuma fi adabil khatmi, a cikin ladduba da ake na saukar alqur'ani, wa ma ya ta'allaqu bi, abin da ya dace da haka. Kad taqaddama, ya riga ya gabata, annal khatama lil qari, saukar alqur'ani da ake so makarancin qur'ani yayi, wahdahu, in shi kaɗai ne, kaga an zo kenan, in shi kaɗai ya zai yi saukar sa, yustahabbu, to an so an yakuna fi salatin, yayi saukar alqur'anin a cikin sallah. In shi kaɗai zai yayi ta a cikin sallah. Sallah nan da aka ce salatin ta nafila kenan ko ta farilla, tunda ya kata munakkara. Ya kata munakkara a cikin sallah. Wa amma man yahtumu fi gairi salatin, amma wanda ba a cikin sallah yake so yayi saukar qur'ani ba, wal jama'ati, wal jama'ati allazina yaktumuna mujtami'ina, ko kuma mutane ne wanda yake ai suke sauka ta gaba ɗaya, akwai waɗanda suke sauka gaba ɗaya wanda suke karantawa na jami'i, ya katumuhu, to su cika shi mujtami'ina, wanda suke cika shi a cikin jama'a, fa yustahabbu, to su an so. Wato a nan yana nufi mutum shi kaɗai yake so ya sauka, ko.
Ko kuma a cikin jama'a suke haɗuwa suke sauka? To a nan fa yustahabbu, an so an yakuna khatamuhum, saukar su ta alqur'ani ta zama fi awwalil layli, a farkon dare, a farkon dare. Allah ya saka Maulana Shehu Ibrahim Yes da alhairi, ya kyankyashi alhairi, ya yaye alhairi. Yanzu mu nan a Najeriya da ka ce na je gidan Khadimul Qur'an, kai shiru. A Najeriya na je gidan Khadimul Qur'an, da wa kake? Da ya saka Rabi kake. To babansa almajirin Shehu Ibrahim ne, ba wai shi ba tukuna, babansa, baba ma akwai babansa ko? To ba wai Khalifa ya saka Rabi wanda wai Khadimul Qur'an nan fa, Dr. Lawi Allah ya saka masa lahiya yana gaya mu hatta gadan Ishaqa Rabi da yake kwantawa masu masafan nan a masallacinsa, sai da aka ja speaker aka ja aka daura masa a jikin gadansa. Duk da ko a kwance yake karatu yake ji, aiki ga mai kare ka, ko a kwance yake shi Qur'ani yake ji, Hadimul Qur'an. To ba iya karatun ba, ba iya haddab ba, hidima ga makarantar Alqur'ani a Najeriya ba samu irin Khalifa Ishaqa Rabi ba. Kuma ko yau Shehu Ibrahim Inyass ce. Yanzu in da kima da mutuntawa da kara, wasu sai mana carar ba mu san Qur'ani ba ko ba mai Qur'ani hidima. Ya gina Qur'ani, shi ne ya gina jami'ar Tanzila ba, jami'ar Alqur'ani duk Afirka babu ita sai ita, tana nan a ƙofar gadon kaya. Banda masallatai, banda hidimta al'umma, kai ba zai lissafa ba. Duk wannan fa a cikin almajiran Shehu Ibrahim ne. Wannan fa ɗaya ne tal, ɗaya ne tal, bai kawo sauran makarantar da ba a ma san su ba kawai. Tun mabiya inuwa Shehu Ibrahim. Na fata fahimci wannan. Yawwa, khatamar Qur'anin nan in ka duba, in ka je masallacin sa ko masallacin ƙofar mata, ai katamar tsakanin magarba da isha ake. Haka ake a can na ainihin Goron Dutse. Wannan fa banda wanda yake shi kaɗai kullum da hidima, ai wa Alƙur'ani hidima dai da naira, har yanzu ba mu sami irin Khalifa Ishaqa Rabi ba. Kuma na taɓa gaya muku wani lokaci ana hira da wani dokta a ARTV ake wannan hirar, ya ce idan kai sacin ka tambayi kwamfuta wane ne ya fi kowa hidima ga Alƙur'ani, mutum shi kaɗai, ba ƙasa ake nufi ba, ƙasa ba. In ka ce ƙasa sai ka ce za a kawo Saudiya tana kashe kuɗin fetur, ai kuɗin ƙasa ne. An ka tambayi kai sacin ka tambayi kwamfuta wani mutum ne ya fi wa Alƙur'ani hidima da dukiyarsa, sai ta bullo ma da sunan Khalifa Ishaqa Rabi'u a duniya. To alhamdulillah, almajirin Shehu Ibrahim ne. Ko iya wannan mun gode wa Allah. Wannan baka tafi gurin su na Bauchi ba fa tukuna, wanda abin ya zama jinin jiki. To muna gode wa Allah, mun gode. Wannan fa kaɗan ne a cikin kaɗan waɗanda suka fito aka gani, waɗanda suka fito. Saboda haka muna godiya Allah. Au awwalan nahar, ko mutum ya aje saukar a farkon rana, kamata kaddama kamar yadda gabata. Shehul Islam ya ce almuradu minhu, abinda ake nufi dai haka daga cikin littafin. Wa qala Shaykh Sayyid al-Mukhtar al-Kunti. To nan Shehul Islam ina ganin ko da yake bari mu karasa, na ga akwai ɗan lokaci. A Sheikh Sayyidi Sheikh al-Mukhtar al-Kunti, Allah ya kare yadda gare shi, abinda ya faɗa yace qala Abul Laisi, Abul Laisi ya faɗa shine as-Samarkandi. Dan an ce Abul Laisi ana nufi as-Samarkandi. Yace yan bayyil qari, ya kamata ga makarancin Qur'ani an yahtama fi sanati marrataini, komai lalacin ka dan girman Allah a shekara kai sauka biyu. Allah ya samu fa haka a ƙwarai da gaske. Shi abin da ya ce komai lalacin ka dan Allah kai musulmi, dan Allah bari mu ma mu hada da magiya, ya kai musulmi dan wana, dan Allah, dan girman manzon Allah, a shekara kai sauka biyu, dan Allah, dan girman manzon Allah, kada lalaci ya sa ba kai sauka biyu ba a shekara. An gane? Kaga nan ita ce hikimar da muka fito da wannan sauka ta jam'i ta zawiya gaba ɗaya. In dai dan zawiya kake, ba za mu ce da bawaje wai duk tsiyarka ba, ha ba mu tsaya a nan ko? To duk wayanka in dai kai dan zawiya ne, in dai kana zuwa a wata sai ka samu sauka.
Sau huɗu. Yau a wata sai ka samu sauka sau huɗu.
Biyar ne ma.
Au, biyar ne?
Biyar ce.
A to ta bayan magariba ba. Sau takwas.
To.
Ka manta bayan karatun sati-sati da magariba? Ka manta ta ƙarshen wata? Ehe, biyar kenan.
Biyar ne.
Eh. To duk lalaci na sai na kallafa wa kaina, amma ba zan yi a gida ba. Na zama malalaci ni. Tunda ni malalaci ne. To sai na kafa wa kaina dabara. Duk lalacin da zan yi a cikin dai a zawuyance sai mun yi, sai na samu sauka biyar. Wannan a wata. To anan Samarkandi yana cewa don Allah musulmi, duk lalacin ka a shekara ka samu sauka sau biyu. Ka samu sauka sau biyu. To kaga ashe kenan da muka kafa kan wannan, ai kaga alhamdulillah. Kaga shi ma yana daga cikin tsarin da aka ce dan adam ya tsara wa kansa. Banda wanda suke ta sauka kuma kullum ga sanan suna ta takara suna sauka, banda ta yan makaranta kuma. Saboda ba a san musulmi ya bar Alkur'ani. Saboda komai nasa yana cikin Alkur'ani. Shine abin da Samarkandi yake faɗa. In lam yaqdir ala ziyadati, nan fa in fa mutum bai samu dama ba, in bai samu damar ƙari ba. Yau da za a ce musulmin da yake ya iya karatun Qur'ani amma yana lalaci, da za a ce duk sauka, da za a ce masa duk sauka ɗaya, da za a ce malam duk sauka ɗaya kana da naira miliyan. Eh, kasan ɗan adam da kuɗi. Eh? Da za a samu alaramma ko kuma wanda ya yi san baki ya iya tashin baki na Alƙur'ani ya ce Allah gafarta malam, yanzu dai ba sai an takura ma ba. Wancan sauka da aka ce duk shekara dai da Allah ka yi sau biyu. Eh, amma dai abin da muka ajiye in ka samu dama ɗin daman dai duk sauka ɗayan an yi miliyan 1 ce. Ta ce ina da ikon sama da haka. Wallahi wani ba ha ba wani duk kwana biyu sai ya sauƙi. Duk sauka miliyan? Eh, to ladan ba ya faka a gurin Allah, shi dai dan ba a gani ne. Ko ni mai karatun aka ce duk daga Bakara zuwa Nasi miliyan. To wataƙila kafin rana ita yau na yi sauka 10. Allah, Allah gafarta mana.
Allah ƙara lafiya.
To wannan abin da ake nema dai musulmi ya tsaya yi ibada. Ikhlasan liwajhi Allah, ya dukufa cikin aiki. Amma mu rayuwar mu a yanzu ta fi kallon wasu abubuwa. Allah ya bar mu a Allah da manzon Allah. To ka ji dai ka yi sauka biyu idan baka samu ƙari ba. Wa qad rawal Hasanu bin Ziyad bin Hasan dan Ziyad ya rawaita an Abi Hanifa, daga Abi Hanifa, wato Abu Hanifa da ake faɗa, annahu qala, ya ce man khatama alqur'ana fi kulli sanatin marrataini, duk mutumin da ya samu damar sauƙi alqur'ani sau biyu a shekara, faqad adda haqqahu, to ya ba da haƙƙin alqur'ani din.
Alhamdulillah.
Ya ba da haƙƙin alqur'ani. Allah ya ba mu ƙari akan haka. Shi abin da ya kawo sai ce li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, domin annabi sallallahu alaihi wasallama arada ala Jibrila fi sanatin lati qubida fiha marataini. Manzo Allah ya bujiro da malaka Jibrili bitar da yake karɓa a hannunsa sau biyu a shekarar da zai wafati. Wato abin da ake nufi, shi mala'ika Jibrilu da yake zuwa da Alqur'ani gurin manzo Allah duk shekara a watan Ramadana sai ya zo annabi ya masa bita. Abin da aka saukar masa, aka saukar manzo Allah, in wata Ramadana ya zo sai manzo Allah ya Jibrilu bita yadda aka saukar masa din. Amma shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai wafati, sai da yau mala'ika Jibrilu sauka biyu. Ya maimaita masa sau biyu, an gane? To ta nan aka kafa dalili cewa wanda Allah ya bashi dama a shekara ya sauka Qur'ani sau biyu, to shikenan ba za a ce ya yi laifi ba, ya ba da haƙƙi. Wa min hadisi Ahmad bin Hanbal, da hadisi daga hadisi akwai ku daga hadisin Imam Ahmad dan Hanbali cewa yuqra'u ta'khiru khatmil Qur'ani liman yahfazuhu akasara min 40. Duk mutumin da ya haddace Alqur'ani ko karatun Alqur'ani yake masa saukin biyawa, ya kwana 40 bai sauka ba, to yayi laifi. Kaga wannan na malamai ne. Duk mutumin da yake ya san Qur'ani ko ya iya karatun Qur'ani cikin sauri, amma har ya kwan 40 bai sauka ba, to yayi laifi. An gane? Shine bila uzirin, in dai babu dalili. Kaga inda dalili, kaga kenan a iya wucewa haka. Bari mu maimaita wannan. Alaramma kana ji na? Ya ustazu kana ji na? Matuƙar ka iya karatun Qur'ani, ka iya takara, ka iya muraja'a cikin sauri, Matuƙar ka iya muraja'a cikin sauri, to a ce kai kwana 40 baka sauke Alƙur'ani ba, to baka kyauta ba, in dai babu dalili. Kaga ai masu laifin muna da yawa kenan. Ai ba kai ba ma kwana 40 ai mu ko? Eh, mu ba ma kwana 40. Li'anna Abdullahi bin Amr, domin Abdullahi dan Amr dan As sa'alan nabiyya. Ka ji maganar annabi ake kama? Ya tambayi sayyidina Rasulullah, fi kam yukhtamul Qur'anu? Ya Rasulullah, a cikin kwanaki nawa ake so mutum ya sauke Alqur'ani? Qala, sai manzo Allah ya ce fi 40 yawman. Don so samu ne duk kwana 40 kana da sauka. Wannan fa in ka ji manzo Allah yana magana, yana magana ne a lokacin da wa ake wa maganar, waye tambayar, da suwa ake. Duk magana in an yi ta tana da mahalli, tana da dalili, tana da akan wa aka gaya wa maganar. Eh, ai an gaya ma sauko kwana 3 a baya, an gaya ma ta kwana 1, an gaya ma 8 ma a kwana 1. La ilaha illallah. Eh, an gaya ma ta kwana 1. Shine qala fi 40 yawman. Rawahu Abu Dawuda. Abu Dawuda ya rawaita hadisi. Abu Dawuda ya fitar da shi a cikin sunaninsa a cikin kitabun salati, babu nan na karkasa karatun Alqur'ani, jizi na 1, shafi na 57, hadisi mai lamba 395. Shi a nan Abu Dawuda ya kawo shi. Shine abin da yake magana. Yan uwa, dole mu tsaya a nan saboda yanayi na lokaci. Muna godiya ga Allah. Muna godewa Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ga nasiha a gurguje, yan uwa. Nasiha mu a gurguje, musamman a irin waɗannan lokuta, a irin waɗannan kwanaki da muka tsinci kanmu na wasu abubuwa da aka yi suƙul adabi a janibin manzan Allah. Yana da kyau mutane su shiga taitayinsu. Annabi ba wasa ba ne. Annabi ya fi kowa, ya fi komai in ba Allah ba. A nan muka faɗa muka ce lokacin da gwamnati ta shiga cikin lamarin nan, mu da ba ma yin Ganduje ma kwata-kwata, amma ya riga ya wanke kansa mu a gurin mu fes, domin ya yi abin da ya dace. Kuma Allah ya saka masa alheri. Kiranmu ga wasu ba'ari na 'yan uwan wanda yake wannan katobara, katobaran nan fa an sa ta, an ji ta, an ganta. A yau ka hau Google ko ka hau wannan YouTube, duk fa za ka samu katobaran nan da gararuman nan. Ita fa wannan gararuma tana da bambanci da wawaye da ta wawayen jahilai da suka yi katobara a baya. Idan 'yan makaranta ba su manta ba ko 'yan zawiya, akwai littattafan da muka sanya su na tarihin Sayyidina Rasulullahi a dalilan da suka aka yi katobara a baya. Na ce to lallai akwai sauran aiki. Abin da nake son kawo a taƙaice, mu ba ruwanmu da wani a cikinmu yake ko ba a cikinmu yake ba, duk wanda yau manzon Allah rashin mutunci a ɗau mataki a kansa. Mun faɗi wannan, mun faɗi wannan, kuma muna sake faɗa. Tsakaninmu da Allah muke faɗar wannan. A lokacin da Abdul Inyas yau nan ka tobara, gaba ɗaya karatuka mu sai da zo koma akan tofin alatsi ne. Ko ba haka aka yi ba? Allah shine shaida. Mu abun nan dan Allah muke yin sa. Ba mu da wani magana dan uwa. Ana maganar manzo Allah, wake ma maganar dan uwanka? Sai ka fi son annabi fiye da uwarka, fiye da ubanka, fiye da matarka, fiye da 'ya'yanka, fiye da dukiyarka, fiye da kowa gaba ɗaya. Shine sharaɗin imani. Duk mutumin da yau manzon Allah suƙul adabi, a ɗau mataki a kansa, ko a wacce tafiya yake ko ba ruwanmu. Mu shine imaninmu. Na fata fahimci wannan.
Na'am.
Amma da yawa an samu wasu daga cikin ba'adin 'yan uwan wannan bawan Allah, wai magana kariya suke bayarwa. Wallahi abin sai ya ban tausayi kuma ya ban kunya.
Gaskiya ne.
Abin ya ban tausayi kuma ya ban kunya. Ana magana manzon Allah, kana magana dan uwanka.
To.
Ina kururuwar da a baya kuke ta an ce wasu sun taɓa manzon Allah, kuke cewa a tada zanga-zanga, ai kone-kone, ai rushe-rushe, kuna ƙauna tana ina?
Gaskiya ne.
Ina ƙaunar? Kaga ashe kenan zamani ya zo yana ƙaryata ku kenan. Idan kun ce wannan abin da ya gaskiya ne, ai kuna da magabata kamar babanku ko kakanninku, ku kawo mana inda suka irin wannan.
Gaskiya ne.
Ko ba ka bane? Mu ba za mu taɓa Sheikh Man Nasiru Kabara ba, Allah ya ƙara yarda gare shi. Mu ba za mu taɓa shi ba. Amma idan kuna ganin daidai wannan ɗan uwanku yayi, dan girman Allah in kun ɗau irin wannan karatun da kalmomin da ake sakarwa manzan Allah, in akwai shi a cikin karatun mahaifinku ku kawo mana sai mu ji. In ka bai ba to ya fi ubansa kenan, ya fi ubansa ganewa. To ina kira ga ƴan uwan wannan bawan Allah wasu ɓangare. Mun yi karatu a karatun da ya wuce, mu ba mu ce ba da malam garibu muke ba, ko ba haka bane? Dan ida a hatta da aka yi maganar Abdul Inyas da wanda aka yi na kwanan can, sai da ya magana ya ce haka ake so duk mutumin da ya taɓa janibin manzon Allah a taka shi, a zartan masa da hukunci. Ina fata fahimta. Saboda haka abin ba na ta'assubanci ba ne. Kuma cewar ai kamata ya ce ana da dokar wa'azi, to ai yanzu ɓarawo aka kama misali, sai a ce a sake shi, sai an yi sai an sake wani tsari. Abin nan fa hatta waɗanda suka yi suka danganta kansu da faira, muka yi tofin alatsi ne da su, muka ce ba koyewa shi Ibrahim take. Mai bin mu dai yana jin koyewa shi Ibrahim, yana jin yadda muke maganar littattafan shi Ibrahim dalla dalla, filla filla. Kuma muka ji karanta risalar nan ta Almuntaqim. Sau ya ce ina shaida muku, ina shaida wa Allah ba ni ba su. Ban faɗi wannan ba sai da Allah ya yarda ba ni ba su, manzo Allah ya yarda ba ni ba su. Shikenan dan wani ya tunkari wai a cikin jawabin wannan bawan Allah dan uwan Malam Abdul Jabbar, wasu ake cewa da dan Tijaniya ne yayi, wallahi ƙarya ne. Wai da ɗan Tijaniya ne da an kare shi, mu muke mi kama wanda ya fa miƙa shi. Kuma abin da yake cewa wai da ɗan Shehu Ibrahim ne, wallahi ko ɗan Shehu Ibrahim ne yayi wannan ba mu ba shi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Sannan cikin maganganunsa algata malamai sai dinga cewa ai saboda taron da aka ga sun yi a Kano, ake ganin ai a Kano babu wata ɗariƙa sai tasu, shi yasa aka ta wallahi wannan gani.
To.
Eh, ba ta maganar taro ba ce, taron ma da ake ashe duk fa taron da zaka ce kayi a Kano, an gane yayi.
Na'am.
Yana da kyau a saurare mu da Allah.
Na'am.
Duk taron da zaka ce kaya a Kano, wayan Tijaniyar Kano sun gani. Taron fa kullum a Kano ake. Shekara 40 da nawa ai ya Kano ne.
Gaskiya ne.
Kuma shi taro zaka iya samun mai tallan gurasa ya je, mai tallan madidi ya je, mai tallan eh taron da ake a guri ɗaya shekara da shekaru, wani taro ne zai tsone mana ido a yanzu? Mu fa jiha jiha muke. Ai kamata idan ka kama Kano ka kama ƙasa, kowace jiha ka je ka yi. To ba taro ba ne, Allah ake nufata. Allah ake nufata, ɗan uwa.
Na'am.
A fahimci wannan.
Na'am.
Idan mutum ya ɗauko abin da zai ware dan a san shi, ya bar Allah, ana nan ana nan, komai daren daɗewa za fa ta tashi.
Sosai.
To wai a yanzu ma meye na maganar taro ɗin? Yanzu da corona ta zo ba raba ma hana taron ta ba? Ai Allah ake so ka nufata. Idan kuma taron ne, kai ka san tarurrukan da muke na Maulidin Shehul Islami a jihohin nan na Najeriya ake zagawa. Kai ka san ba irinsa.
Babu.
Me ka tare mana da za mu yi ma kiyayya mu ce mun ma kazabi? Ai ba kazabi bane, gashi nan.
Gaskiya ne.
Gwamnati ta ji, al'umma sun ji.
Duniya ta ji.
Kuma yanzu da yake abu fa duniya ta zo hannu, duk wanda yake son ya ji da ya je ya nemi sunan wane zai ji abubuwan da aka yi a manzan Allah.
Sosai sosai.
In karatu ne ba a taba jin wanda ya fito da irin wannan karatun ba. Wanda ce ai a duba akwai a ba haka haka fasara hadisin.
Gaskiya ne.
Kana tsammanin duk malaman da suka gabata shi yanzu ya fi su ma ilimi. To abin da ya hallaka wannan bawan Allah abubuwa ne wanda Shehul Islam ya riga ya gaya mana.
Na'am.
Ya gaya mana cikin Ruhul Adabu da tunda Ruhul Adabu muke.
Na'am.
Shehu ta yi wa haka afatun tuka silkal ba hubbur riyasati ashaddu aiban. Zo in baka wasu laifuka da suke kekashe zuciya. San shugabanci shine babban bala'i. Sannan in ba a manta ba, a cikin baitocin Shehul Islam yana jan hankali na da kai da ni da duk wani mai saurare, duk wani musulmi. Shehul Islam ya ce la ta takabbar ya akhi, la ta hasuda wa la tura'i bal ila haqaq suda. Kakkai girman kai ya ɗan uwa, kakkai hasada, kakkai riya, ka nufaci Allah.
Ai shine abin da aka karanta. Sai ya ce wal kibru imma bi ulumin, in dai kaga girman kai watakila ilimi ne, au nasab ko dangantaka, au zummarin ko jama'a. Wannan bawan Allah waɗannan abubuwa guda uku sun ruɗe shi.
Gaskiya ne.
Imma bi ulumin, ba shi a cikin abin da ya ruɗe shi, au nasab ko dangi,
Akwai.
Akwai.
au zummarin ko taron jama'a. Wannan taron mutane ba da su ce hau ka tafi ihu, sai ya ji kamar ya huce sama ta bakwai, yana ba wani sai ni, ina wanda ya isa.
La lafiya.
Ba ka bane? Au zummarin.
Gaskiya ne.
Zummari kuma duk lokacin da kai da'awa Allah yana zai daga ma kafa, amma fa zai waige ka. Zummar ce in ba wani ni ne a zo mu gyara na fi kuma da mutum ya ja aya Qur'ani sai ka samu an samu matsala a garin Kano.
Ne. La labari.
Kaga zummari au fili da'atin ko aikata wani aikin alheri na shaf ko dukiya, to cire waɗannan guda biyu. Wal kibru imma bi ulumin au nasab au zummarin. Waɗannan wannan littafi na Shehul Islami littafin yan firamare ne fa a cikin mu, amma kuma littafin yan ƙarshen jami'a ne kuma. Littafin yan ƙarshen jami'a ne. To shi yasa littafin aka kira shi da Ruhul Adabi. Kaga shi kenan ladabi aka rasa. Ba ruhul adabi ne. Da ruhul adabi da kai da aikin ka din nawaye. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. To duk mutumin da ya cika baki ya kuri to yana da matsala. Komai daren daɗewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Komai girman gona akwai kunyar ƙarshe.
Sosai.
Kuma da yawa da ƴan uwansa suke, wani daga cikin ɗan uwansa yake danganta babansu da Shehul Islami. Babanku a Kano yake, Shehu ba a Kano yake ba, ko a nan ai an gama. Shi Shehu ba ma a Najeriya yake ba.
Gaskiya ne.
Wanda za ka yi muƙaranarsa da mahaifinku ga irin su Malam Sani Kafan Gana. Wallahi tallahi irin su Shehu Malam Sani Kafanga su ne tsaraikunsa. Ko su Shehu Malam Atiku, ko su Shehu Mai Hula, ko su Shehu Malam Tijjani, ko su Malam Dan Gogo, ko irin su Ma Rabiu Dan Tinki.
Gaske.
Su ne tsarekun, su ne a garinku, shi ne babanku a garinsu yake. Na fata fahimci wannan. Amma Shehul Islami shi shekul alami ne, alimul alami ne, Alimul alami, malamin duniya ne.
La ilaha illallah. Na'am.
To gashi tun a baya an sami irin waɗannan abubuwa, ba ma so mu bijiro akan wasu abubuwa ne. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Amma da yawa irin wannan mutum ga gaskiya ya ganta karara, saboda in ya bi rububi ai ba za a gan shi ba. Amma ga da an ka ja gefe kace kai ihu, ba za mu bari mu aiki da gargajiyanci mu yi ta'assubanci, mu ma tara tamu jama'ar, to ko bai daren daɗewa za ta tashi.
Sosai.
Yau in su Shehu Tijjani sun tafi lahira yau shekara 51 zuwa 52, shekarun nan in ka ɗauki 60 da ake ta gwagwagwa, mu yanzu da muka na ƙarshen zamani ba mun ga ƙarshen takatiki ɗin ba. Ai ba ɗan Shehu ne wannan, ko ɗan Shehu Ibrahim ne, dole mu magana. Na fata fahimta. Kuma akwai bambanci, ni ba ta asubanci zan yi ba, amma bari in kawo mutane saboda wani lokaci mutane da hankali yake yaƙar su.
Gaskiya ne.
Da wannan zan rufe saboda yanayin lokaci. Akwai bambanci fa da cewa jahilin wata ɗa'ifa ya zo ya kato bara. Shi jahili ne, ba a san shi ba, ba a san zawiyarsa ba, ba a san shi hannansa ba, ya yi kato bara. Akwai bambancinta da cewa wannan da sunan malinta fa ya zo ya zauna yake kiran manzan Allah da sunan ba za su lissawa ko ba ji ba ne.
Gaskiya ne.
To kuma an zo za a ɗau mataki. Idan da Allah ɓangaren su karibu ni dai sai mun afuwa.
Allah ƙara lafiya.
Idan kana nufin abin da ya daidai ne, idan akwai irin wannan rekodin din a cikin karatun magabata, sai mu ji inda aka ambaci manzo Allah da irin waɗannan abubuwa, irin waɗannan mugayen ayyuka.
Gaskiya ne.
Na tabbata babu irin wannan karatun a cikin. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
A kiyaye, a daina ta'assubanci. Wallahi jama'a ku bata dore mutanen mu ido ba. Ina jama'a take? Ai Kano barke take ba.
Wallahi babu.
Ina jama'a take? Idan aka cire Kano gaba ɗaya ba sauran wasu jihohi ne a Najeriya?
Akwai.
Kano ta nawa ce a cikin jihohi? Ta 35 ce zuwa 36 ko?
Na'am.
To iya Kano ake abin. Kawai dan an yi taro a Kano a ce mun ji an ji haushi. To maƙotan mu yan Izala su ma taron ko suke jin haushi. Kada a sakar abin a ce wai yan ɗariƙa ne suka haɗa baki da, wallahi ba yan ɗariƙa ba ne. Kar a zalunci mutane.
Su 'yan ɗariƙa in a cikinsu wani ɓullo, fitowa suke tofin alatsi ne. Kuma mu muna daga cikin masu wannan tofin alatsi ne ɗin. Amma ba a san na kowa ba. Taron jama'a baya gaban mu. Amma kuma in ma jama'a kuke nema, ai jama'ar an fi ku.
Sosai kuwa.
Amma ba tasu ba ce.
Yawwa. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Muna yin nasiha dan girman Allah, dan girman manzon Allah. Kada a shigar da ta'assubanci da ƙin Allah cikin lamarin nan. Kuma Allah ya saka musulmai.
Amin.
Jiyar da su abin da aka jiyar da su na gubar magana, wanda ba taɓa, ni dai ban taɓa zamanin zan ji irin wannan ba. Dan ni wallahi hatta waɗanda aka yi a baya da cewa 'yan faira sun yi da wannan, ni wallahi ban ma ji abin ba. Ban ji ba wallahi. Amma wannan ba ɗaya ba aka yi, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ga sanan abin ya zama yare. In an ce ai ba mu muka faɗa ba, a cikin hadisi ne, gashi nan, gashi nan. To ka fi magabatan ka fahimtar hadisin? Me yasa ba su fassara da irin taka ba? Kamar ban mutum ne zai zo cikin jama'a. An gane ko?
Na'am.
An yi faɗa da baban wani abokinsa. Wani mutum ne, bari mu kawo misalin dan a gane.
Na'am.
In kana ganin yabo kake ko wani ilimi kake kawowa, kaman a sa mutane guda biyu, akwai Awwalu, akwai Sani.
Na'am.
Awwalu abokin Sani, Sani abokin Awwalu. Ai muna abubuwan da mai suna Sani a nan. Da baban Sani da babar Sani sai suka yi rigima a cikin gida misali.
Na'am.
Sai baban Sani ya ɗaga babar Sani ya damfara ta da ƙasa.
Subhanallah.
Sai Awwalu ya zo neman abokinsa Sani, shi Sanin baya nan, sai ya ga ashe da uwar Sani da uban Sani ne ake rigima.
Na'am.
Uban ya damfara uwar da ƙasa ko uwar ta damfara uban da ƙasa, shi wannan abokin sai ya zo ya raba. An gane yayi?
Na'am.
Sai da aka zo taro, dubun dubata ta taru, kamar mutum 1000 suna sauraron sa ko sama da haka. Sai ya ce wallahi ni abokin Sani ne kud da kud.
Na'am.
Da abin da ya shafi Sani ya shafe ni. Abin da ya shafi Sani wallahi ya shafe ni. Ni masoyinsa ne. Wallahi ko lokacin da na je gidansu neman sa, na samu ubansa ya ɗaga uwarsa da ƙasa, ya damfara ta da ƙasa. Saboda ƙaunata ga Sani, ni na raba. Da Allah soyayya ce za ta sa ya fito cikin jama'a ya faɗi wannan? Kaga wanda bai sani ba, ai ya sani. Ko kuma wani ce wani abokina ne, wallahi ni soyayya da nake, hatta lokacin da yarsa ta yi cikin shege, da ni aka kai kawo don a rufe maganar. Wai duk soyayya ce wannan? Da Allah soyayya ce? Soyayya ce? Wani ya shiga rediyo ce ni masoyin gwamna ne ko masoyin shugaban kasa ne. Wallahi ko lokacin da yake yaro, lokacin da ya saci wani ɗan bunsuru, sanda aka ɗaure shi ne na je na belinsa. Da Allah, kaga ai da ya je belinsa a can lokacin da ya soyayya ce yi. Ko ba haka ba? Amma sai ya zo rediyo ya ce wallahi ko lokacin da Your Excellency ya sata ɗan bunsuru ɗin nan.